Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu kallon mu a wannan fili na Tattalin Gida, a kuma wannan kicin na Baitul Arus. Yau insha Allahu, kamar yadda aka saba, muna cikin kicin ɗinmu ne domin mu gabatar muku da darasi kamar yadda muka saba. To yau insha Allahu muna tare da Khairat ne a wajen yin wannan darasi. Khairat, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam rahmatullah. So insha Allahu Khairat za ta yi mana fish grill, wanda a baya mun yi fish grill, muka yi amfani da barkono da sauransu. So wannan lokaci kuma insha Allahu Khairat za ta mana ɗaya method ɗin da muka yi a baya na wanda muka yi grilling ɗin shi bayan mun yi marinating da su kayan miya kafin aka ajiye, daga baya aka yi grilling. So insha Allah za mu ji daga wajenta ya ta shirya yi kuma ya za ta yi shi insha Allah. Khairat, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. To da farko in za mu yi grill fish, muna buƙatan kifi, muna buƙatan albasa, muna buƙatan attarugu, muna buƙatan ginger and garlic paste. To da farko dai abin da za mu fara, za mu fara ne da marinating ɗin kifinmu. Za mu yi amfani ne da kifi guda biyu. Kafin ka abun nan za ka yanka saman kifin haka. Ga shi nan mun yanka su saboda in mun yi marinating ya shiga jiki sosai. Za mu fara da shafa masa man gyaɗa ne. Sannan za mu ɗauko ginger and garlic paste ɗinmu, ga shi nan, saboda ya ɗauke mana ƙarni. Sannan sai albasa. Muna buƙatan, bayan yankakken albasa, muna buƙatan niƙaƙƙen albasa kamar haka. Za mu saka ɗan kaɗan. Sai mu ɗauko attarugunmu da muka niƙa shi ma, ga shi nan nan.
Kaɗan kaɗan.
Sannan za mu ɗauko spices ɗinmu, kayan ƙanshinmu kenan. Wannan thyme ne, za mu fara da saka thyme ɗan kaɗan. Ya ɗan zuba. Sannan sai curry, za mu yi amfani da curry.
Kuma kuna son spice. Suna son spice sosai. Arabia, Arabia.
Sai nan spices ɗinmu ne, su Maggi, su onga, su ajino, za mu saka kaɗan. Sannan za mu gauraya wannan, sai mu bar shi ya ɗan, mu ajiye shi na mintuna.
So ma'anar marinating kamar yadda aka sani shine za ta gaggauraya abubuwan, sannan sai ta bar shi shiga ciki, ma'ana ya ɗan jijjiƙa kenan. So wannan shine abin da take yi.
Za mu rufe shi na 'yan mintuna kaɗan. Idan ya yi, sai mu da cling film ɗin ne za a rufe mana.
So za mu ɗan ajiye na minti 10 haka ko? Sai mu dawo kuma mu ci gaba.
Sai mu kunna.
So yanzu kafin ya ɗan yi marinating, za ta kunna mana oven saboda sai mu ɗan yi preheating ɗin shi.
To za mu saka man gyaɗanmu kaɗan a cikin pan. Sannan za mu kawo attarugunmu kaɗan.
Yayi fa.
Sannan sai albasanmu da muka yanka, za mu saka shi ma ɗan kaɗan a ciki.
To za a ɗan yi kamar sauce kenan.
Za mu soya sama-sama ne, ba zai soyu gaba ɗaya ba tunda za mu mai da shi cikin oven. Shi ma za mu ɗan masa haɗi kaɗan. Bari mu saka magin. Za mu bar shi haka.
Kada ya soyu
Kar ya soyu sosai.
An yi preheating wannan?
Eh, a'a, ba mu saka ba tukun.
So bari mu yi preheating ɗin oven ɗin saboda marinating ɗin da muka yi ya kusa yi. So insha Allah kawai dai amfanin shi shine zaƙi-zaƙin abubuwan da aka harhaɗa ɗin ya shige cikin kifi ɗin ko nama. Kuma mutum yana iya yin amfani da wannan method ɗin wajen yin gashin ko kaza ko wani.
Yawwa, to yanzu kifinmu ya ɗan an ajiye shi na minti 15.
Ya tsumu.
Ya wannan za mu mai da shi kan parchment paper mu.
Ki bar shi ki sa wancan. Zai yi citta. Kar ki sa shi.
Kar in sa?
Zai citta. Yawwa.
Za a saka wannan haɗin da muka yi.
Ɗan sauce ɗin namu. Wannan shine yawanci roasted fish ɗin da ake a bakin titi. So ga shi kamar yadda ake gani, yanzu za mu rufe shi.
Za mu ɗan sa mai man gyaɗa kaɗan Saboda
Saboda paper. Ya. Za mu shigar da shi, dama mun yi preheating ɗin oven ko? Insha
To, sai an da
Sai mu cire wannan ko?
To yanzu wannan salad ne muka haɗa wanda za mu yi garnishing ɗin grilled fish ɗin da shi. Cabbage ne da karas, sai cucumber, sai bama da muka saka a cikin muka gauraya. Sannan kuma muna buƙatar cucumber wanda muka yanka shi round shape, sai kuma albasan mu shi ma za mu yi slicing ɗin shi. To yanzu kifin mu yayi, za mu je mu ɗauko sai mu yi garnishing. Ga nan kifinmu a nan nan.
Ga shi nan kamar yadda kuke gani.
So zai zama da sauce sauce a jiki ba?
In ba ka son salad kuma, wasu suna soya dankali, dankalin Turawa, sai a yi garnishing ɗin da shi.
Kawai dai a samu vegetables tun daga protein, a samu sauran abubuwan ya zama balance. Gashi nan ya fito. Ga nan fish grill ɗinmu ya fito. So kamar dai yadda ake gani, Kairat ta mana, wanda na manta ban introducing ɗinta fully ba, sunanta Harira Adamu Yuguda. So abun da ta yi mana shine fish grill. Ga wayanda ba sa nan daga farkon abun da ya faru, shine mun samu ice fish ɗinmu, muka wanke shi, muka tsaga shi, aka ɗan cire dattin da ke ciki, aka wanke. Sannan aka yi slicing ɗin albasa aka ajiye, aka yi slicing ɗin cucumber aka ajiye. Sannan muka nemi ɗan tarugunmu da grated albasa da su seasoning ɗinmu, sai aka yi marinating kifin, ma'ana aka gaggauraya shi gaba ɗaya, aka ɗan tsaga jikin shi ta yanda zai ɗan shiga cikin shi. Muka ajiye shi na minti 15 kafin muka dawo da shi, muka saka cikin parchment paper, sannan muka yi rolling, aka saka cikin foil paper, sannan aka saka shi a cikin oven. To lokacin da yake zaman minti 15 shine muka yi grating ɗin carrot da cabbage, aka yi creaming ɗin shi da mayonnaise. Shine yanzu ta zo ta yi mana kwalliyan bayan an gama shi ɗin kenan. So wannan shine a taƙaice abin da muka yi. So Malama Kairat, ko akwai wani another sample da zaki mana ƙari akan wannan fish grill ɗin?
Eh to, kamar yadda na ce, za a iya saka dankali ko doya a ci da shi, kuma bayan garnishing ɗin za ka iya yanka ƙoyi da pepper ka jera a kai.
Yauwa, to ƙarin kwalliya kenan.
Eh, ƙarin kwalliya.
So Potato ɗin kuma za ta tafasa shi.
Eh.
Za ta tafasa shi da gishiri ko wayansu ma suna iya soyawa.
Soyawa, eh.
Wasu suna soya shi ya zama chips, wasu kuma suna tafasa shi da gishiri sai su yayyanka shi a gefe. So duka dai kawai in kana so ka mai da shi balanced diet, ma'ana complete abinci, to sai ka ƙaro wasu abubuwan da za su ɗauki, tun da dama a jikin shi akwai maiƙo, akwai protein, so akwai sauran yan minerals. To yanzu abin da muka ƙara shine vegetables ko, sannan in ka ƙara su dankali an saka kenan su carbohydrate, so sai ya zama complete balanced diet. Kuma wannan abincin zai yi matuƙar ban sha'awa ga wanda ya mara lafiya da wanda ya tashi daga rashin lafiya da tsofaffi da kuma masu ciwon diabetes. So duka wannan zai taimaka a wajen masu wannan irin abincin. Sannan akwai wani method da muka taɓa yi da daɗewa, bari in sake mana bayani tun da muna da lokaci, na grilling ɗin. Shi kuma maimakon ka yi amfani da attarugu ɗin, sai ka yi amfani da yaji, misali barkono da citta, sai a niƙa su, sannan da ginger ɗin kamar yadda ta yi amfani da shi, sai a kwaɓa su da man gyaɗa, sai a saka seasoning, ma'ana su magi da su onga da sauransu, sai a saka su a cikin wannan maiƙo ɗin. Sannan sai a ɗauko ita kifin a wanke ta, a ciccire mata dattinta, a ciccire abubuwan scale da yake jikinta, sannan sai a mata wanka da abu. So in aka yi wanka da abun sai a ajiye kamar yadda ɗazu muka yi marinating na 10 to 15 minutes. To in aka yi wannan, za a yi mata gasuwan buɗaɗɗiyar gashi, sannan za a yi mata rufaffiyar gashi.
Me bambancin buɗaɗɗen gashi da kuma rufaffen gashi? Yau mun yi rufaffen gashi saboda muna son yayi kamar sauce sauce ko?
Eh.
So saboda dalilin sauce sauce shi yasa ake yin rufaffen gashi. Ma'anar rufaffen gashi shine gashin da za a saka shi a cikin wani abu a ƙunshe, leda ne, foil paper ne, kafin a gasa. Sannan gashin buɗaɗɗen gashi wanda ake ce ma roasting kenan, shi kuma ana yin shi ne a buɗe. So za ki iya yi ko akan frying pan, za ki iya yi ko a cikin oven ɗin, amma ba tare da kin ƙunshe shi a cikin wani abu ba. Sai dai kawai ki shimfiɗa parchment paper ki, sai ki ɗaɗɗaura su a kai. To wannan shi kuma idan an gama duka wannan kwalliyan kan, za ka iya yi a wancan method ɗin, za ka iya yi kuma a wannan method ɗin. So wannan shine yanda ake yin wannan grilling ɗin. Kuma kamar yadda ɗazu nake faɗi, za ka iya yin amfani da the same method ka yi na beef, ka yi na chicken. So in kika gyaggyara chicken ɗinki, in chicken part kike so, za ki iya ɗaukan chicken part ɗinki. Wayansu saboda ya musu sauri sukan iya tafasa, musamman in kajin manya ne, sukan iya tafasa kazar da cittanta da albasanta da maginta haka, sai a tafasa ta, ta ɗan rage kenan ƙarfi. Wasu kuma kawai direct suna iya yi, in dai na ƙunshe wannan ne, za ka iya haka kawai, zai dai ɗan ɗauki time fiye da time ɗin kifin. To ita ma za ka yi marinating kazar, sa'annan ka saka shi ka gasa. So kenan ana iya yi da kaza, ana iya yi da nama, ana iya yi da kifi. Kuma kamar yadda ɗazun ta ce, za ka iya amfani da waɗansu abun carbohydrate wajen yin kwalliyan shi. Kamar misali ko ka tafasa kuskus, ko ka tafasa dankali, ko ka soya dankalin, ko ka soya plantain da sauransu dai, sai ka ɗan yi wa'innan kwalliyan. To ban sani ba ko akwai wani abun da Malama Harira za ta ƙara kuma.
Eh, to wasu ma suna iya cin ta, sukan ƙara yawan kayan miyan sai yayi sauce da yawa, sai su ci shinkafa da shi.
Okay.
Ko kamar yadda kika ce kuskus ɗin, duk ana yi da shi.
Yes. So kun ga kenan za a iya yin amfani da shi a matsayin kamar miya. Yanzu irin kamar Margi Special ai similar to haka ne, shi dai kawai ba lallai gasa shi aka yi ba.
Eh.
Sai kawai aka zuba maybe alayyahu ko wani abu.
Kawai in kana so yayi miyan, za ka ɗan ƙara yawan kayan miyan ne sai ka yi sauce da yawa.
Kayan miya sosai. Wayansu ma in suna so, masu son tomatoes suna iya sa tomato saboda sai yayi wannan ruwa-ruwan.
Suna iya sawa. Kamar miyan stew.
Yawwa, eh. To wasu suna yin haka duka kuma a matsayin kamar gashi ɗin. Kuma gaskiya wayanda ba su da lafiya haka suna son irin wannan, saboda ba lallai maiƙo da yawa kamar na soyawa ba. Da mutane masu irin ko diabetes da tsofaffin mutane za su so irin wannan abinci saboda baya yin nauyi da yawa. Sannan kuma ana so in zai yiwu a rinƙa cin shi breakfast ko dinner saboda yana da ɗan rashin nauyi. Amma in a lunch ne sai dai kai ta shan ruwa. Insha Allah. To wannan shi ne fish grill da muka kawo muku, wanda kuma a taƙaice na zan sake reviewing ɗin shi saboda lokaci. Na farko mun yi amfani da kifi, muka gyara shi, aka ɗan ciccire dattin da ke ciki, aka wanke, aka kankare scale ɗin shi. Sannan tukuna aka zo aka mishi marinating da grated albasa da tarugu da su magi da sauran ongan mu, aka mishi, aka mata wanka, aka ajiye ta a gefe domin ya shishiga jikin shi na minti 10 zuwa 15. Daga nan muka ƙunshe shi a cikin takarda, wanda in kana da parchment paper za ka yi amfani da shi, in baka da shi za ka yi amfani da takardan da kake da shi ko plain sheet. Sannan sai muka saka shi a cikin foil paper don ya mana ruwa-ruwa, ma'ana kenan yayi kamar sauce sauce. Shine muka saka cikin oven yayi minti 15 zuwa 20 ya gasu. Amma in zafin, idan kusa kifi ba a sa mata zafi, so in zafin yana da yawa ba za ta kai minti 20 ba, minti 10 ma za ta iya gasuwa. To sannan sai aka yi sauce ɗin da za a yi mata kwalliya, aka yi garnishing ɗinta da su albasa da cucumber. Shine kamar yadda ake gani ga waɗanda ba su gani daga farkon farawa ba. To Malama Harira, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allahu nan za mu dakata wannan shirin, sai Allah ya kai mu wani sati in Allah ya yarda za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Malama Harira.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.